A'udhu billahi rahmanir rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba da yan masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka daga nan gidan radiyon al'umma a cikin shirin wasa ƙwaƙwalwa. Yau muna a shirin wasa ƙwaƙwalwa na 227. A tambayin wasa ƙwaƙwalwa na yau za mu kokarta mu je mu gansu ɗaya bayan ɗaya. Da fatan ɗan uwa mai saurari da kuma 'yar uwa za a biyo mu sau da ƙafa dalla-dalla domin mu gabatar da shirin wasa ƙwaƙwalwa tare. Daga nan gidan radiyon al'umma, a madadin illahirin magabatan gidan radiyon al'umma da Malam Yusuf da ke dafa min a gabatar da shirin, ni Faisal shi ke muku lale marhaban a wasa ƙwaƙwalwa, inda za mu share saƙon 3,600, wato awa guda cir bi idnillahi a wasa ƙwaƙwalwa. Muna tashar al'umma, idan kuma an ce tasha kenan za mu shiga motar wasa ƙwaƙwalwa, mu je mu wasa kwakwalenmu, daga bisani idan muka dawo mu kowa ya sauka inda yake. Lamba 89.5 matsakaicin zango. Lambar da kuma za a danna domin kira da kuma ba da amsa kai tsaye a wasu ƙwaƙwalwa ita ce 94 55 29 da kuma 29. Da fatan ɗan uwa da kuma yar uwa daga nan inda ake ana nan cikin ƙoshin lahiya. Idan ka shirya, ke ma ki shirya, mu je mu ji tambayar mu ta farko a wasa ƙwaƙwalwa. Haka take, shirin wasa ƙwaƙwalwa ne ke zuwa ma ɗan uwa mai sauraro daga nan inda yake, daga nan tashar al'umma. Tambayar mu ta farko a shirin wasa ƙwaƙwalwa tana cewa ne, akwai wata mace mai auri saki, duk aurarrakin da ta yi wannan macen mazajenta na bugunta ba tare da ta yi musu wani laifi ba, kuma sai su sake ta. Tambayar zan maimaita ta. Akwai wata mace duk aurarrakin da ta yi mazajenta na bugunta ba tare da ta yi musu wani laifi, bayan sun buge ta kuma sai su sake ta. Wace mace ce wannan? Ita ce tambayar mu da za mu wasa wuƙalanmu a kai tsaye. Za ka iya gabatar da nazari ko amsar da ka samu a kai tsaye, ɗan uwa ko kuma yar uwa. Shirin wasa ƙwaƙwalwa muna yi muku lale marhaban. Daga nan inda kake, duk da ban ganin ka ban ganin ki, amma ina muku fatan alkhairi. Malam Ibrahim, barkaka da warhaka a shirin wasa ƙwaƙwalwa. Da fatan ɗan uwa daga nan inda kake, kima daga inda kike, ana nan cikin ƙoshin lahiya. Mu je zuwa a shirin wasa ƙwaƙwalwa. Ina ganin muna tare da wani malami ko wata malama. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To da fatan malami ko malama za a sake dawowa domin a shiga kai tsaye a shirin wasu ƙwaƙwalwa. Mun gode ƙwarai da gaske. Tambayar tana cewa ne, akwai wata mace, ita irin masu aure yawan aure saki ne. Duk aurarrakin da ta yi mazajenta suna bugunta ba tare da ta yi musu wani laifi ba. Bayan sun buge ta daga bisani kuma sai a sake ta. Wace mace ce wannan a ganinka ko a ganinki? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Na wuni.
Lahiya lau, wani dan uwa ne?
Wanda daga nan Sago.
Kana Ok Mustapha, menene amsar ka?
Ba mu ji ba mu yi tambayar kuka ce ba.
Mustapha, Baka ji tambayar ba?
Ku sosai cikin radio. Za ki maimaita, ba mu nan gaji ku cikin radio.
To mun gode Mustapha a wasa ƙwaƙwalwa. Tambayar mu da muke akai, dan uwa ko kuma yar uwa da ke bibiye da mu a daidai wannan wakati ko lokaci a shirin wasa ƙwaƙwalwa. Idan kuma aka ce shirin wasa ƙwaƙwalwa, wasa da ƙwaƙwalwa ne, kuma wasa ƙwaƙwalwa ne kamar wasa yuka, zai zan za a ji daɗin amfani da ita a al'amuran yau da kullum. Tambayar tana cewa ne, akwai wata mace Ita irin masu yawan aure da sakin nan ne. Duk aurarrakin da ta yi mazajenta za ka ga kullum kashi suke bata. Bayan an bata kashin kuma sai ka ga an sake ta. Wace mace ce wannan? Ɗan uwa ko kuma ‘yar uwa a shirinmu na wasa ƙwaƙwalwa. I nazari kima i nazari. Ka kama na shi a wasa ƙwaƙwalwa. Wakila amsan nan da ka samu kake ganin kamar dai akwai saura, watakila ita ce. Ganin za ka iya bada amsar ka kai tsaye ka gani ka gwada sa'arka a shirin wasa ƙwaƙwalwa. Wanda shirin wasa ƙwaƙwalwa shirin naka naki ne namu ne gabaki ɗaya, yara da manya da kuma dattizawa da ke bibiye da mu a daidai wannan lokaci daga nan gidan radiyon al'umma. Tambayar nan ta wasu ƙwaƙwalwa tana da sauƙi kuma tana da ɗan wuya-wuya. Kenan ɗan uwa a ci gaba da nazari, kima daga nan inda ake a ci gaba da wasa ƙwaƙwalwa. Dama wata ran zaka ji tambayar ta zo da sauƙi kamar ruwan sha, wata ran kuma sai ka ji da tsauri kamar ta ƙodare ko kuma dundu ko kuma jirai ko. Tambayar zan sake maimaita ta don mu sake samun sauƙin iya hango ko kuma nazarin amsar tambayar. Akwai wata mace irin masu yawan aure sakini, duk mazajen da ta aura za ga kullum kashi suke bata. Bayan an bata kashin kuma sai a sake ta. Wace mace ce wannan? Mu ci gaba da nazari da gwada sa'ar ba da amsar tambayar nan ta wasu ƙwaƙwalwa. Lambar da kuma za a danna a shigo kai tsaye ita ce 94 55 da kuma 29 29 sau biyu a shirin wasa ƙwaƙwalwa. A ci gaba da gwada kasancewa tare da mu daga nan gidan radiyon al'umma ne shirin ke zuwa muku. Ina ganin ga mu tare da wani malami ko wata malama a wasa ƙwaƙwalwa. Malamin ya zo ya koma. Zan so ka dawo domin mu ji menene amsar da ka so ka ba mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka, wani malami?
Ismail.
Ismail, menene amsar ka? Na'am Ismail. Ismail, mun gode ƙwarai da gaske, ka sake dawowa. Insha Allahu za mu ɗauka kiranka ka ba mu amsar da ka tashi ba da layi ya katse. Mun gode sosai a shirin wasa ƙwaƙwalwa. Assalamu alaikum. Yawa Ismail, barka da dawowa.
Barka ka ne. Yace yawan zagi uwayen miji.
Wani abu?
Eh, mai zagi uwayen miji.
Mai zagin? Kamar mai zagin uwayen miji ita ce kullum za ka ga mijin tana ba ta kashi ya sake ta ko?
Eh.
Ismail. Na sanya mai kake daga wace anguwa ka kira mu?
Ba ni fandu.
Ba ni fandu. Ismail, ka yi kusa. Ka sake dibawa, kuma in ka ji amsar nan za ka sha mamaki. Na ce in ka ji amsar tambayar nan za ka yi mamaki ƙwarai. Mun gode ƙwarai Ismail. Allah ya saka da alheri Malam Ismail da wannan amsar da ka kawo mana a shirin wasa ƙwaƙwalwa. Kai ma kana iya ka gabatar da irin amsar ka ko ki gabatar da amsar ki a kai tsaye. A wannan tambayar da ke cewa akwai wata mace irin masu aure sakin nan. Wannan matar duk mazajen da ta yi aure za ka ga kullum suna ba ta kashi waɗannan mazajen. Bayan an ba ta kashi kuma sai a saki ta. A dai ci gaba da gwada kasancewa tare da mu a 94 55 da kuma 29 29 a shirin wasa ƙwaƙwalwa, shirin da ke baka dama ke baki damar wasa kwakwalwarki a kai tsaye. Tambayoyi iri-iri kala-kala za mu riƙa zuwa muku da su sababbi ful cikin leda a wasa ƙwaƙwalwa kamar yadda ka sani kika sani. Idan yanzu kuma ka fara jin mu, shirin wasa ƙwaƙwalwa naka ne, naki ne kema. Kina a ci gaba da kokartawa da kuma nazari da sauraron a wasa ƙwaƙwalwa, wanda a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 Na dare kamar haka. Insha Allahu muna zuwa wasa ƙwaƙwalwa. Ga wani malami in ka shirya. To malamin ya tahi, mun gode ƙwarai da gaske, a dai ci gaba da gwada kasancewa tare da mu a wasa ƙwaƙwalwa. Ga mu tare da wani malami ko wata malama, Allah ya sa ya samu amsan nan ya hutashe mu. Alaikum salam.
Ina laya.
Lahiya lau.
Ma'azu na.
Ma'azu, Ma'azu daga wace anguwa?
Daga can gare.
Ma'azu, sannunka a shirin wasa ƙwaƙwalwa, Ma'azu.
Ya.
Sannunka Ma'azu a wasa ƙwaƙwalwa.
Nace saboda ba ta aihuwa daina.
Ma'azu.
Ya.
Ka yi ƙoƙari. Amma ka sake nazari, akwai saura.
To.
Mun gode ƙwarai. Tambayar wasa ƙwaƙwalwa tana buƙatar ka duba ta da kyau sosai. Idan ka ɗan nazari kuma ka hanga, ka iya samu amsar nan ko ki samu amsar cikin sauƙi. Na san ga kanan kana ta nazari ka ce kaza ne ko kaza ne. Yi ƙoƙari ko ma baka samu ka kira ba ko ki kira kai tsaye. Ya zan kana da amsar ka, idan aka ba da amsar tambayar sai ka auna ka shi da kai amsar da ka samu in daidai ne. Haka zai ƙarfafa ma gwiwa kuma zai ƙarfafa ki a shirin wasa ƙwaƙwalwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Al'umma Muhammad Khamisu daga Aeroport.
To Allah ya sa ka samu amsar nan, Muhammad.
To idan a nawa ra'ayi na ganin kamar yunwa ce wannan.
Yunwa.
Yunwa ne doka.
Me kuka diba kuka gane yunwa ce?
To abinda ake tana auren mutane saboda kowa yana shi yunwa. Sannan da ka samu to ka cinye ka koshi kawai sai ka ƙara wajen ta kenan.
Wato takan auri kowa su uku a ini kuma ya sake ta saki uku.
To shi ne aka ni ne.
Malam Muhammad, gaskiya kun yi nazari. Amma kun yi kusa, kun yi kusa, akwai saura. Mun gode sosai. Allah ya saka da alheri, Malam Muhammad, a shirin wasa ƙwaƙwalwa. Shirin wasa ƙwaƙwalwa ne ke kwararo ma ɗan uwa mai saurare a kunni, sawa'an kana zaune kana aiki ne ko kana kwance ko kana tahe bisa hanya bisa moto ko cikin mota ko kishin gida ko a gida kike ko kake, ban ganin ka ɗan uwa kuma ban ganin ki, amma sannunka ke ma sannunki da sauraron shirin wasa ƙwaƙwalwa. Idan kuma kana so ko kina son ki ba da amsar wannan tambayar ta wasa ƙwaƙwalwa, kana iya kai magana, kima kina iya ki magana kai tsaye a wasa ƙwaƙwalwa, kowa ya ji ka kowa ya ji ki. Idan ka danna ko ki danna lamba kamar haka 94 55 29 so biyu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lahiya lau.
Eh, ni rashin lahiya ne na ɗauka.
Me yasa kice rashin lahiya?
To, na mutane da yawan su suna yawan rashin lahiya. To, shi ne ɗauka.
Menene sunanki da kuma ina kika kira mu?
Ina haska ce daga bayan ruwa.
To, ke yi ƙoƙari ki sake nazari, kina ki ga amsar nan, za mu jira ki a wasa ƙwaƙwalwa.
To, sai an
A jima da yawa. 94 55 29 da kuma 29 su ne lambobin da za a danna a shiga a wasa ƙwaƙwalwa a kai tsaye domin gabatar da amsar wannan tambayar da ke cewa wata mata ce mai auri saki, duk mijin da ta aura zai yi ta bata kashi, kuma bayan ya buge ta da ƙarshe sai ya sake ta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannunki hajiya, ɗan daga murya kaɗan. Wi, daga murya kaɗan. To, To, ɗan daga muryarki.
Ina ɗauki ƙishirwa nake.
Ƙishirwa? Mi ki diba ki gane ƙishirwa ce Suwaiba? Mun gode ƙwarai da gaske Suwaiba da wannan amsar da kika kawo muna. Na so in ji me yasa kika ce ƙishirwa, watakila ita ce a wasa ƙwaƙwalwa, amma zan so ki gabatar muna da abin da yasa ko tunanin da ki yanda aka kika gano ƙishirwa ce wannan matar da duk mijin da ta aura sai ya ta bata kashi da ƙarshe kuma ya sake ta. Na san wani zai ce ji wata maƙetacce tambaya ta wasa ƙwaƙwalwa. Mu ci gaba dai da nazari. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Ita ce duniya.
Wani abu?
Duniya.
Biri ko birinya? Biri kace ko macen biri? Na so in ji amsar ka da kyau, na so in ji amsar ka da kyau. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da warhaka a shirin wasa ƙwaƙwalwa.
Barka dai, nake abu mai tambaya.
Ok, akwai wata mata da duk mijin da ta aura sai ta bata kashi da ƙarshe kuma sai ya sake ta. Wata mata ce wannan?
Aha, to wani minti.
To, kai wani miye sunanka? To, ya tayi, mun gode ƙwarai da gaske a shirin wasa ƙwaƙwalwa. Mun baka minti 2 so biyu ma, insha Allahu ka sake nazari minti 4 a ka kawo mana amsar wannan tambayar ka hutashe mu. A shirin wasa ƙwaƙwalwa, tambayar da ke cewa akwai wata mace tana yawan aure saki, duk mazajen da ta yi aura sukan ba ta kashi ne, ƙarshe kuma su sake ta. A wasa ƙwaƙwalwa a mai yawanci akan iya alaƙanta wani abu da ire-iren wannan, wanda kai ne za ka binciko kuma ka hanga ka iya gano mi tambayar ke nuhi, kuma daga bisani ka iya ƙwaƙulo ko zaƙulo amsar tambayar, wanda haka ƙoƙari ne kuma aiki ne jajawur, wanda kuma za mu yi ma godiya idan ka samu amsar wannan tambayar kuma ka zama gwarzo insha Allahu a wasa ƙwaƙwalwa. 94 55 29 da kuma 29 domin gabatar da amsar wannan tambayar da zan so in ji amsar ka ko amsar ki idan da hali. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Huraira ba ta ce ta dawo.
Ok.
Na canza tambaya.
To.
Alo? Na ɗauki.
To, mun gode kina sanya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, muna godiya ƙwarai da gaske a wasa ƙwaƙwalwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ina wuni ku?
Lahiya lau, alhamdulillah.
Ni wannan na ɗauki duniya.
Duniya. Gaskiya wannan amsar tana da ma'ana. Miye kuka diba kuka gane duniya ce?
Duniya zai mata da ya ɗauki wannan ramma wanda ya mata shine sakin da yake mata.
Wace malama ce?
Almajira ce Rabi daga bayan ruwa.
Kai, masha Allahu, kun yi kusa ƙwarai.
Iko na.
Kun yi kusa ƙwarai da gaske a wasan ƙwaƙwalwa. Mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. I magana, kowa na jinka.
Almeti.
Almeti. Mi ka diba ko ki diba ce kika gane almeti ce a shana?
Saboda ita ya an buga ana yadda.
Mi a sunanki?
A?
Mi a sunanki?
Salma.
To, mun so mu ji sunanki amma mun gode keji a wasa ƙwaƙwalwa. Allah ya saka da alheri. A dai ci gaba da neman amsar wannan tambayar, har yanzu dai mun yi kusa, mun yi kusa, akwai saura. Assalamu alaikum.
To, malama, ki ɗan daga murya kaɗan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na tambayan nan.
To, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Yawa, ɗan rage radio in kana son mu ji amsar ka. Barka ka dai.
Lafiya.
Alhamdulillah.
Ibrahim ne da Banfandu.
Ibrahim, kana lahiya?
Daga Banfandu.
Madalla.
Eh, na ce amsar nan ba yunwa ba ce.
Yunwa, Ibrahim. Ka tuna yin na ɗazu. To, me yasa ka je yunwa ce?
Yunwa ta sahi da ta rana da ta yamma. Dai ne guda uku.
Kamar Mala Ibrahim. Mala Ibrahim, kayi kusa. Kayi kusa, akwai saura.
Da saura.
Akwai saura, Ibrahim. A sake nazari. Yawwa Ibrahim, mun gode sosai. Allah ya saka da alheri. Ok, Ibrahim a shirin wasu ƙwaƙwalwa daga birnin Yamai, anguwar Bani Fandu. Assalamu alaikum. 94 55 29 29 domin shiga wasu ƙwaƙwalwa su ne za a danna lambobin. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Eh, shirin wasa ƙwaƙwalwa ne ko?
Wasa ƙwaƙwalwa ne, wani malami?
Eh, Alhaji Muhammadu ne daga Bani Fandu.
Ina wunin ku, Alhaji Muhammad?
Lafiya lau.
To madalla, kowa na jiran ya ji amsar ku.
Wannan da take yawan aure tana rabuwa.
Eh.
Ni abin da na ɗauka rashin lafiya ne, da inda ka samu magani ka rabu da shi.
Rishin lahiya.
Eh.
Malam Muhammad.
Eh.
Alhaji Muhammad.
Wai?
Kun jima kuna sauraron wasu ƙwaƙwalwa?
A ban jima ba, kwanan gare ne na fara sauraron ki.
Alhaji Muhammad, ina son ku yi nazari ya zan a ce yanda kuka yi wannan ƙoƙarin ku kuka samu amsar wannan tambayar, akwai saura har yanzu.
Haka ma da zan sake nazari.
Yawwa Alhaji Muhammad, mun gode sosai. Tambayar zan maimaita ta, ɗan uwa. Sai ka saurara, ke ma sai ke ji. Wace mace ce duk aurarrakin da ta yi mazajenta na bugunta ba tare da ta yi musu laihi ba, kuma sai su sake ta? Yawwa, yanzu sai kai nazari, kima sai ki nazari, mu ji amsar ki ko amsar ka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na bayar da amsa nake cewa duniya ce sai bayan.
Eh, dum sake maimaita kaɗan.
Na?
Kuka ce wani abu ne?
Duniya ce.
Duniya. Wani malami ne?
Shaibu.
Malam Sha'ibu, me kadi ba ka gane duniya ce?
Saboda zai neme ta kuma ƙarshe take ta kowa.
Malam Sha'ibu, ka yi tunani gaskiya, na fahimta. Amma ka sake nazari, kana iya ka samu amsar na, akwai saura. Mun gode ƙwarai da gaskiya a wasu kula. Muna jiran ka mu ji amsar da za ka sake samu. Assalamu alaikum. 94 55 29 da kuma 29 domin gabatar da amsa kai tsaye a shirin wasa ƙwaƙwalwa a wannan tambayar da muke a kai. Waton 94 55 29 29, tambaya ce mai ɗan wuya-wuya, amma mu ci gaba, za mu samu amsar tambayar nan bi'iznillahi ta'ala. Kuma idan ka ji amsar wannan tambayar, ɗan uwa ko yar uwa, gaskiya abin zai birge ka kuma zai baka mamaki da kuma irin yanda ya zan wannan ita ce amsar. Amma gwada sa'arka, watakil kai dace ka ba mu amsar wannan tambayar ko ki samu amsar wannan tambayar. Abu mai yiwa ne, a dai gwada, a ci gaba da gwadawa kuma kar a gaji. A shirin wasu ƙwaƙwalwa, shirin da muke tunani da nazari da bahasi da binciken abubuwa masu amfani iri daban-daban na wasa ƙwaƙwalwa. Assalamu alaikum.
Muna lahiya.
Lahiya lau.
Ma'azu Dawo.
Ma'azu, Allah ya sa ka samu amsan nan ka huta shemu.
Nake abin nan mota ce.
Ma'azu, ka kama hanya.
A to.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam malam, barka da wani.
Barka ka dai, wani ɗan uwa ne.
Ya wani rumfa mai rigara.
Madalla, Muhammad kace ko?
Na'am.
Muhammad, mene ne amsar ka, Muhammad?
La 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 la. Ina saurara wasan wannan, ban ji abin da kun ka fara da shi yau.
Eh, baka ji tambayar ba, ga ta, bari in gaya ma, minti bai kai ma minti. Bari in gaya ma tambayar ka ji ko?
Oh.
Wace mace ce tana yawan auren raki? Duk mazajen da ta aura sai ka ga suna ba ta kashi ba tare da ta yi musu laifi ba, kuma sai su sake ta kai tsaye. Za mu jira ku insha Allahu.
Insha Allah, sai na buga.
To, wanda dai ya ce minti 2, na ƙara mishi biyu so biyu minti 4, har yanzu ban ji duriyar shi ba. Da haka ina jiran ka. Eh, yau kai dai. A shirin wasa ƙwaƙwalwa da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan radiyon al'umma. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wani malami ne a wasa ƙwaƙwalwa?
Barkar ku.
Barka ka dai, alhamdulillah.
Eh, amsar tambayar ce nake so yi.
Kai, wani malami. Kai Abdulaziz, wala akwai hamza. To Abdulaziz, tambayar tana cewa wace mace ce tana yawan auren raki? Duk mazajen da ta aura sai kaga suna bata yawan bata kashi ba tare da ta yi musu laifi ba. Kuma daga ƙarshe sai su sake ta.
Ubangiji na.
Mi a sunan ka kace?
Eh?
Mi a sunan ka kace?
Abdulaziz.
Abdulaziz, ba ka bari kai nazari.
Eh?
Yace bari kai nazari ma, Abdulaziz.
Allah ne kaɗai zai baka, ya ba wanda ya ba wanda, kuma in ya ga dama sai ya amshi.
Lalle zancen ka hakan na, amma wagga amsa ta hi tambayar, ta hi ƙarhin tambayar mu ko, Abdulaziz? Yanzu wace anguwa kake? A Yamai ne na san kake.
Eh?
Wace anguwa kake a Yamai?
Ni ba lafon ne.
Ba lafon nan da kusa. To ga gaisuwa nan na je huma Abdulaziz ka sarɓi. Na gode ƙwarai Abdulaziz a shirin wasa ƙwaƙwalwa da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan radiyon al'umma. Kuma ina ganin daga Malam Abdulaziz ne za mu je mu huta, bayan mun dawo mun je Al'umma Shop, insha Allahu za mu ci gaba a tambayar wannan ta wasa ƙwaƙwalwa da har yanzu dai ba mu kai ga samu amsar ta ba. Bari mu maimaita tambayar sai mu jingine ta mu je mu dawo. Wace mace ce tana yawan aurarraki, duk mazan da ta aura sai ga suna yawan bata kashi, da ƙarshe kuma sai su sake ta? Ita ce tambayar da za mu yi nazari. Yanzu zan je, da yake akwai ɗan sauran shayin da ban kakkara ba, kai ma idan akwai wani abin sha a kusan ka ko a kusanki, ban ganin ka ban ganin ki, a gida kake ko a zaune ko a kwance ko bisa hanya ko ana tahin mota. Allah ya saka mana da alkhairi a wasu ƙwarwa. Yanzu bari mu je Al'umma Shop, idan muka dawo mu ji ƙarashen wannan tambayar. Assalamu alaikum.
La dose d'antidote. La recette de l'antidote est un mélange d'un groupe d'herbes arabes et locales qui ont été préparées avec le plus grand soin et en tenant compte de nombreuses conditions et besoins de la société. La recette de l'antidote aux herbes médicinales naturelles est très riche en substances bénéfiques pour la santé de l'organisme et renforce l'immunité de l'organisme. Ces produits contient l'eau de Zamzam, dans lequel la sourate Al-Baqarah et divers types de ruqya légales ont été lus, ainsi que plusieurs autres invocations dont celle du matin, du soir et coucher. C'est bien fait. Il adoucit l'abdomen et traite les ulcères d'estomac et l'indigestion. Il expulse les flatulences, les gaz abdominaux. Il traite la constipation et l'impuissance chez les hommes et les femmes. Il aide également à soulager les douleurs menstruelles chez les femmes. Fournit au corps une énergie et une vitalité débordantes. Ces produits profitent aux diabétiques. Ce produit est 100% naturel et n'a aucun effet secondaire. Al'Umma Shop est situé au quartier Liberté dans la ZEC de la radio Al'Umma, immeuble Sud Galerie.
Ou à l'Oma Shop situé au quartier Abidjan. Pour plus de renseignements complémentaires, veuillez nous contacter sur les numéros suivants: 94 94 29 29, 94 55 29 29. Nous vous attendons impatiemment.
Haka take, shirin wasu ƙwaƙwalwa ne ke zuwa ma ɗan uwa mai saurari daga nan gidan radiyon al'umma, mita 89.5 matsakaicin zango. Shirin wasu ƙwaƙwalwa shirin naka naki ne na kowa da kowa wanda muke nazari da kuma bahasin tambayoyi iri daban-daban. Malam Hamza daga Libya, ina ma fatan alkhairi. Kabiru, Malam sai Salif, ina ma Abakar Salif, ina ma fatan alkhairi. Malam Ibrahim Yunus, ina muku fatan alkhairi a wasu ƙwaƙwalwa. Bayan mun dawo daga Al'umma Shop, na ce muku na jingine tambayar a studio. Tambayar da muka jingine kafin mu je ɗan takaitaccen hutun rabin lokaci tana cewa ne akwai wata mace wadda tana yawan aure saki. Duk mazajen da take aura za ga suna yawan dukanta ko suna yawan bata kashi, kuma da ƙarshe sai su sake ta. Ita ce amsar tambayar da za mu yi nazari ko mu ci gaba da bahasin amsar tambayar. Assalamu alaikum. Salam. Na'am.
Eh, nake duniya ce.
Ka ina azama ka samu amsar nan yadda ka shigo da ƙarfi, masha Allah. Me sunanka?
Ha?
Me a sunanka?
Nace duniya ce.
Akwai saura tu.
Ha?
Akwai saura.
Aha.
Eh. To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. 94 55 da kuma 29 29 su ne lambobin shiga wasu ƙwaƙwalwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina wunin ku?
Lahiya lau muka ini, mene ne amsarki?
Eh, amsa ta shine ne taya wanga wanda yara suke nan ga wasa da.
Ke kusa, ke kusa. Miye sunanki?
Hawa'u.
Daga wata anguwa?
Raika zama.
Mi kika diba kika gane taya ce?
Saboda su ne kamar suna yin wasa da ita kuma suna ba ta kashi da ɗan ita haka bisa hannu, da ƙarshe sai su sake ta.
Ke yi tunani, idan ki ƙara ƙoƙari kina aiki ga amsar nan, in sauri tun wani bai riga ki ba.
Aha, to insha Allah.
Mun gode sosai a wasa ƙwaƙwalwa a 94 55 da kuma 29 29. Kai ma kana iya ka gabatar da irin amsar ka ko ki gabatar da amsar ki a kai tsaye ta wannan tambayar, wanda idan ka samu gaskiya amsar wannan tambayar yanda ta ba mu wuya muka yi ta nima, gaskiya ƙoƙarin ka ba ƙarami ne ba a wasa ƙwaƙwalwa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai gida, na dawo, takalma ne.
Takalma?
Eh.
Me ka diba ka gane takalmi ne?
Saboda takalma ne kowa ke yawan saye, kuma in ka saye su sai ka ba su wahala, ka ba su wahala, sannan in sun siyo ka yadda su.
Gaskiya ka yi kusa. Ka yi kusa ƙwarai. Ƙwarai. Mun gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Malam, barka da wuni.
Almajirinka ne, wani malami ne. Lahiya lau, alhamdulillah.
Zan ce abin nan kurciya ce.
Koshiya?
Kurciya.
Ƙurciya.
Eh.
Mi ka diba ka gane ƙurciya ce?
Dan na mutum komai yake jin daɗin ta, ƙarshe kawai sai ya rabu da ita.
Kai kai kai, tabarakallah, wai faɗa min sunanka.
Faɗa min sunanka.
Sama'ila. Ismail Kwar Kano.
Malam Ismail, gaskiya ka yi nazari.
To ba da za mu ga nazari.
Yawwa, ƙara ƙoƙari don kana aika ga amsar nan in ka jajirce. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Muna lafiya.
Lahiya lau muke, sannunki a wasa ƙwaƙwalwa. Mi a sunanki?
Saliha.
To, menene amsarki?
Zuma.
Zuma? Mi kiddi ba ki gane zuma ta?
Don saboda mazan koyar ta su ba ta kashi.
Saliha, ke yi ƙoƙari, akwai saura, akwai saura.
Karan ba.
Eh, kina Saliha,
Kariya. A.
kamar tunanin ke ce ki yi shi ko an gaya miki ne?
Ni ce.
Saliha, ki ƙara ƙoƙari gaskiya, ko ba ki samu amsar nan ba ke yi iya ƙoƙarin ki, ke ji?
Ta.
Mun gode ƙwarai da gaske, Saliha. Ki bari ana ganin amsar tambayan nan ki ji ta yadda take insha Allahu a shirin wasa ƙwaƙwalwa. Assalamu alaikum. Yawwa, wani malami ne? Irgi Sabu mai da wurkatan.
Hassan no daga Haro Ganda.
Hassan fonda kayan.
Alhamdulillah, ara hangana ko fono.
Abori gumfa Hassan.
Alhamdulillah.
Yawwa, Hassan ayi goma ni sai.
Ayya, ko abin hawa.
Abin
Hawa.
Abin hawa. Hassan.
Alo?
Hassan aimani se gumu.
Oh, abin hawa ne.
Ni tuyawo bere ga amma a bikin di Hassan, ni ƙoƙari.
Oh, salamu.
Ni te ni hina de dan dinye gila sabu ni ga hingi ka insha Allah irgin batu.
Ya gode.
Hassan Fofo. Wa alaikum salam. Ok, ɗan rage radiyon ka komi gaba. Yawa, ɗan rage radiyo komi gaba.
Ayo, alhamdulillah.
Yawa, ga yi amsar kan mutum.
Ne ban tattawa na yi ta zoma ye, sai kulu da kuraje fa.
Ban gane ba, ka yi da kuraje ko? Ok, Hamza ko? Hamza, na gode ƙwarai da gaske a wasa ƙwaƙwalwa. 94 55 29 da kuma 29 domin gabatar da amsar wannan tambayar da ke cewa wata mace ce tana yawan aurarraki, kuma duk aurarrakin da take yi mazanta za ga suna yawan bata kashi, kuma bayan sun bata kashin sai su sake ta. Na san kana son ka ji amsar wannan tambayar ko? In Allah ya yarda idan ka kasance tare da mu za ka je amsar. Wa alaikum salam. Lahiya lau, alhamdulillah.
Ce anya abun ba riga ba cewa.
Mi kiddi ba ke sake gane riga ce gai mu je.
Saboda kamin ya samu ya ci rigar nan akwai wahala. Kuma ya ce kuma yana yawan aje ta ya sabuwa kuma.
Akwai saura. Akwai saura. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lahiya lau, wani ɗan uwa ne?
Abu suna da zare kira.
To, sannunka a wasu ƙwaƙwalwa.
Lahiya.
Alhamdulillah, dan daga muryarka.
Eh, tambayan nan ban ji sosai ba, ni ma yanzu na dubu da radio.
Akwai wata mace tana yawan auren raki, kuma duk mazan da ta aura za ka ga suna yawan bata kashi, bayan sun bata kashi kuma sai su sake ta, kuma ba mutum ce ba.
Aha.
Eh.
To abin nan ba mai sidir na ba, shi da kullum zuwa ƙarshe kaji.
Ba wani abu ne ba?
Sidir.
Me ce?
Mai sidir.
Yusuf, ban ji da kyau ba. A oke, mai sudir.
Eh.
A ba shi ne ba.
Ah.
Eh, masu sudir suna ƙoƙari ƙwarai.
To Allah sa mu dace.
Amin sun amin, mun gode a wasu ƙwaƙwalwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Abinci, wannan abinci ko?
Abinci.
Eh.
Mika auna ka gane abinci ne?
Ha?
Mika yi nazari ka gane abinci ne wannan abu?
Na ga dole in ka ci abinci in ka ci shi. Cin shi ya kai ka sai da shi kenan, cin shi ko ka kuma ko ka sake shi.
Na gane, na gane, gaskiya ka yi tunani. Mi a sunan?
Mayi ne.
Ismail, a kai ne Ismail, ɗazu ka bani wata amsa, ka ƙara yin kusa Ismail. Ka ƙara yin kusa. Assalamu alaikum.
Votre appel est en attente. Votre correspondant.
Mun gode ƙwarai da gaske daga inda aka kira mu a wasa ƙwaƙwalwa domin gabatar da amsa ko nazarin da aka yi. Yara da kuma manyanmu da ke saurare ana iya a gabatar da bayani ko jawabi a yi magana a wasu ƙwaƙwalwa idan aka danna sanannun lambobin nan na al'umma, waton 9455 da kuma 29 so biyu, waton 94 55 29 29, a shirin wasa da ƙwaƙwalwa, shirin wasa ƙwaƙwalwa. Assalamu alaikum.
Salam. Wala.
Lahiya lau, alhamdulillah.
La la ya.
Alhamdulillah, wani dan uwa ne?
La. Amsa tambayar kisan bada.
Allah ya sa ka same ta ka hutashe mu. Mi a sunan ku?
Ni suna da yau.
Ɗayyabu.
Matan na eske ba gona ta ba.
Ɗayyabu, mi aka diba aka gane gona ce?
Eh?
Ɗayyabu, mi kuka lissafa kuka gane gona ce?
To, ita da na gani ga damana ana maza nomanta. An tambayar ta suke an ce aiki a cikin barkashi. Yan aikin kaka tsare ta kuka sake ta.
Ke Malam Ɗayyabu. Wace anguwa kuke an mai? Kun jima kuna sauran wasu ƙwaƙwalwa? Malam
Yau na ji gani, yau na ji wata ƙwallo da barin shiga jiya.
Kai Malam Ɗayyabu, gaskiya gaskiya amsar ku ta yi ƙwarai. Amma akwai saura kaɗan. Akwai saura, amma yadda kuka samu wannan amsar gaskiya idan kuka ƙara bincika kuna ku ga amsar nan ta gaske. Kwarai da gaske Malam Ɗayyabu, Allah ya saka da alheri.
Amin sama.
Za ku magana. To Ɗayyabu, sai kun zo insha Allah.
To
To Malam Ɗayyabu, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Wa assalamu wa rahmatullahi. Kana lahiya?
Lahiya lau, alhamdulillah. Ganinka, menene amsar wannan tambayar?
Samun ce. Ke baban Ummi ne.
Yauwa baban Ummi.
Ban ji tambayar ka ba, amma dan kare dan maimaita ne idan yanzu na ne kafin ga yanka.
Yauwa baban Ummi, akwai wata mace. Taya irin masu yawan aure saki ne, taya tana yawan aure, ina ta taya. Tana yawan auren raki. Duk mazajen da take aure za ga suna yawan ba ta kashi, kuma bayan sun ba ta kashi daga ƙarshe sai su sake ta.
Ni na da ke takalmi to.
Takalmi?
Kalan nan mutum yake sawa eh. Kullum yana ta sa su da sun tsuha kawai shi kenan sai ya sa, ko kuma sun sace sai ya sa.
Baban Ummi, gaskiya ka turza yanda ya kamata. Kuma ba laifi tsakani da Allah, amma yanda ka sani akwai saura. Yawwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Muna lahiya.
Lahiya lau.
Shirin wasa ƙwaƙwalwa ne ko?
Haka take na gidan radiyon al'umma, kuma kowa na jiran ya ji amsar ka.
To, na ce wannan tambaya ta ku balo.
Wani malami ne?
Almanin ku ne Yahaya.
Yahaya!
Eh.
Mi kadi ba ka gane ƙwallo ce balo ne?
To balo in kuna buga duk wanda ya same shi ba yana buga sai ya tura ma wancan shi ba ya buga ya sake shi ba.
Haka take Yahaya, ka daidai kana sauran wasan ƙwalwa.
Eh to kwanakin ga dai.
Ka taba samun amsa ko da ma baka kira ba cikin saurare?
To na taba yin amsa amma ban kira ba.
Kai kai Yahaya. Albishirinka. Ka samu amsar wannan tambayar.
Masha Allah. Na same shi.
Ka samu amsar tambayar.
Ta ayi mu da addu'a.
Eh, Allah ya taimaka mana, mun gode sosai Yahaya.
To assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kun ji amsar wannan tambayar ta waso kwalwa. Amsar wannan tambayar mun yi ƙoƙari kuma mun yi nazari. Mun hauhata kuma mun gaji gaskiya sosai a wasu kwalwa a wannan tambayar da ke cewa wace mace ce take yawan auren raki kuma duk mazajen da ta aura za ga Suna yawan ba ta kashi kuma daga ƙarshe sai su sake ta. Wannan abu balo ce, ƙwallo ce. Kaga to na san idan na barka kai da kanka ka gani ko? Yawa ke ma ke gani? To Allah ya saka mana da alkhairi ga baki ɗaya a wasu ƙwaƙwalwa. Dama idan ka ji tambayar wasu ƙwaƙwalwa sai ka riƙa diba ɓangarori daban-daban. Shine dama amfanin wasu ƙwaƙwalwa, har ba ko jefa tunani waje mai nisa domin zaƙulo da kuma binciko abubuwa iri daban-daban. Dan uwa, ‘yar uwa mai sauraro, ina gaishe ka sosai, ina yi miki sannu. Yanzu in ka shirya, ke ma ke shirya, ni ma daga nan studio Alhayat na gidan radiyon al'umma na shirya tsab. Ga tambayar mu ta gaba. Tambaya ce ita ma dai mai sauƙi ce gaskiya, da zan so ya zan ka samu amsar ko ke samu amsar ta. Amma dai mu ji wannan tambayar ta wasa ƙwaƙwalwa. Haka take, shirin wasu ƙwaƙwalwa ne ke kwararo ma ɗan uwa mai sauraro a kunne, amma ba tare da ya jiƙa mu ba, a natse kuma hankali kwance, daga nan lahiyayya kuma amintacciyar tasha, tauraruwa tashar al'umma mai lamba 89.5 matsakaicin zango, gagar gasan masu gasa, mita 89.5 a shirin wasa ƙwaƙwalwa da muke nazari da kuma bahasi. Tambayar mu tana cewa ne, akwai wasu irin nau'in abinci guda biyu da ba iya dafa su lokaci guda. Akwai wasu irin nau'in abinci guda biyu da ba iya dafa su lokaci guda. Wani irin nau'in abinci ne waɗannan nau'in abincin da ba a iya dafa su ko a sa abincin a ci shi lokaci guda? 94 55 29 da kuma 29 a wasa ƙwaƙwalwa. Mu ci gaba da ƙoƙartawa da nazari a shirinmu na wasa ƙwaƙwalwa. Ina ganin ga mu tare da wani malami ko wata malama. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
To, amsa ita dai abincin da ba a haɗa su lokaci guda. Kamar madara da kifi.
Ke dama ke san wasa ƙwaƙwalwa tambayar tana fantan mutum ne ko? Tambayar wasa ƙwaƙwalwa tana fantan mutum ne. Dama za ka iya tsammani kaza sai a gina ma tambayar bisa, amma kuma akwai saura. Yi nazari kina ki ga amsan nan, bari sauri. Insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka ka dai. Wani ɗan uwa ne kuma malami a shirin wasa ƙwaƙwalwa.
Adamu yaro na daga ɓangaren Sonisi.
Adamu, menene amsar ka? Na san ka ji tambayar mu.
Abun nan dai ni na ɗauki wake da shinkafa.
Wake da shinkafa?
Ha?
Wake da shinkafa, Adamu?
Kwarai.
To, mi ka a nazari ko ka auna ka gane wake da shinkafa na abinci guda biyu wanda ba iya dafa su lokaci guda? Tambayar wasa ƙwaƙwalwa ce.
Kaga na farko dai shinkafa da wake idan za a yi dole ne sai an riga dafa wake ya soma daina na haka. Bayan haka nan kafin a soma a saka mai shinkafa.
Kai Adamu, kowa ya sani Adamu, shinkafa da wake.
Tabbas abin da dai ni nazari kenan.
Adamu.
Ina jin.
Na ji daɗi sosai da yunƙuri da kuma ƙoƙarin da kake yi.
Yayi muna tare.
Kuma zan so a ce kai ka samu amsar wannan tambayar, kenan je ka dawo.
A tare da ku.
Yawwa Adamu. Wa alaikum salam. Lahiya lau, wani ɗan uwa ne a wasu ƙwaƙwalwa?
Wani mai sauraron kula da gare kiran.
Yawwa mai sauraron mu, bismillah.
Yau abin nan da an kace ba su duba waje guda, aske ba mai na da albasa ba.
Gare da kace SK. Amma ka gai sunanka?
A.
Ka gai sunanka?
A.
Yawwa, kaka gai dan mai da albasa suna haɗuwa.
Aha.
Amma
ta shiga san mai na san da albasa.
Hakan na kuma. Amma kamar cikin kaso guda ake haɗa su.
A.
Nace cikin kasko guda ai aka haɗa su ko?
Eh.
Mun gode ƙwarai da gaske, gaskiya na gode da ka kira, kuma karkai dai kuraje, ƙoƙari ne ka yi, ka sake nazari, kana ka samu amsar wataran.
Aha.
Eh, amma ba sai gai min sunanka dai to in riƙe ko?
Eh.
Ba ni sunanka in riƙe tunda baka samu amsa ba.
Abbas sunana.
Abbas. To Allah ya saka da alheri, Abbas. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina yini?
Lahiya lau.
Ya aiki?
Da godiya, alhamdulillah.
To, wanda kun ka aka ne ban gane ba.
Abinci guda biyu wanda ba iya dafa su lokaci guda.
A?
Wani abinci guda biyu ne da ba iya dafa su lokaci guda?
Wani abinci?
Guda biyu da ba iya dafa su lokaci guda.
Aha, to bari mu ji.
To mun gode kware da gaske. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Madalla, wani ɗan uwa ne a wasa ƙwaƙwalwa?
Isa ne daga Kuran Nor.
Sannunka a wasa ƙwaƙwalwa.
Sabon naku ba fura da nono ba.
Ni kadi ba ka gane hura da nono.
Saboda fura ita daban ake dafa ta, nono daga can ake kawo ta, bai yiwuwa a haɗa su.
Gaskiya ka yi ƙoƙari, amma tambayar wasa ƙwaƙwalwa ce, akwai saura. Mun gode ƙwarai da gaske. Kamar da ilahirin masu bibiyar mu, ina muku fatan alkhairi. Malam Yahya Abubakar, ina muku fatan alkhairi sosai a shirin na wasu ƙwaƙwalwa, da duk ilahirin masu ƙoƙari da nazari a shirin na wasa da ƙwaƙwalwa kamar yadda yake zuwa muku a kai tsaye. 9455 da kuma 29 su biyu su ne lambobin da za a gabatar da nazari ko amsar da aka samu. Tambayar wasa ƙwaƙwalwa tana buƙatar gajeren tunani. Allah ya ba mai rabo sa'a. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Rayuwa da mutuwa.
Rayuwa?
Da mutuwa.
Wani malami ne?
Eh?
Wani malami ne?
Abdulaziz ne.
Abdulaziz.
Eh.
Mi kadi ba ka gane rayuwa da mutuwa ne?
Kamar rayuwa da mutuwa ba za a taɓa yin shi da dole sai dai a fara yin gida a yi guda.
Tabbas, a yi guda dai a yi na ƙarshe.
Eh?
Abdulaziz, ka yi ƙoƙari. Amma wayannan abubuwan yadda ka je a cikin tambayar abinci dai ne.
A okay.
Eh, Abdulaziz, gaskiya ka yi ƙoƙari da ka canza salo. Eh, ya yi kyau haka na. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello?
Alo.
Salamun alaikum.
Lahiya lau. Wani malami ne?
Ma'azu na.
Ma'azu, ka shigo da ƙarfi, Allah ya sa ka samu amsar nan ka hutashe mu.
An kuma an wani.
To Ma'azu, bismillah.
Nake zuwa suna abin nan.
Ma'azu, mi kace?
Duwatsu.
Duwatsu Ma'azu.
Eh.
Ikon Allah Ma'azu. Mi ka diba ka gane duwatsu na?
Ya.
Na ce mi ka diba ka gane duwatsu na?
Saboda na ga suna da tauri da wasu sai shekaru da shekaru za su dawo.
Gaskiya haka ne Ma'azu. Ka taɓa ganin dai roman su ko?
Ya.
To, Ma'azu, mun gode kware da gaske da ƙoƙari.
To.
Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum. To wannan malamin bai shirya ba. Assalamu alaikum.
Haka take, ana tare da shirin wasa ƙwaƙwalwa ne. Ga wani malami, bari mu ji shi tare ko malama. Assalamu alaikum. In ke shirya ko ka shirya, in magana, kowa na jinka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lahiya lau, hajiya.
Ya an yi abin nan ba da shinkafa ne.
Wani abu?
Dambu da
Dambu da shinkafa?
Ba iya dafa su tare sai a yi.
Ke yi ƙoƙari ƙwarai, amma akwai saura. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ɗaya.
Yawwa, bismillah, alhamdulillah.
Na ɗauki kawai ba abincin da za a iya dafawa abun gashi lokaci kawai, duk wanda za ka dafawa sai ka mishi lokaci.
Duk wanda zaka dafawa?
Kamar sai ka samu su lokaci ba nau'i na abinci da ba a iya dawa lokaci guda, abinci sai a za ya samu su lokaci.
Baban Ummi. In ka ji amsar nan, baban Ummi, za ka yi mamaki. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, ina yini?
Lahiya lau.
A yin lafiya.
Lahiya lau, alhamdulillah.
Nace abin ne iske ba haƙuri da rashin kula.
Haƙuri da rashin haƙuri. Gaskiya ke yi ƙoƙari da ki canza salo wajen tunani, amma akwai saura, ki sake ƙoƙartawa.
Aha, to.
Mun gode. Assalamu alaikum. Yawwa, bismillah. To.
A wake da shinkafa ne.
Shinka da wake?
Sai na aka ce wake ya jima kayan a sa shinkafa.
Kafin a sa shinkafa, i haka nan dai na, amma akwai saura. To ina ganin 'yan uwa masu sauraron shirin wasu ƙwaƙwalwa, amsar wannan tambayar na wasu nau'in abinci guda biyu da ba iya dafa su lokaci guda. Idan ka biyu mu a sati mai zuwa, in Allah ya reda, za ka ji amsar wannan tambayar, kamar yadda a sati mai zuwa za mu zo da sababbin tambayoyi full cikin leda na shirin wasu ƙwaƙwalwa. A madadin magabatan gidan radiyon al'umma, Bashir Shito, Bashir Usaini, Malam Alfa da kuma Malam Yusuf da Sa'id da Lubabatu, ni Faisal da kaji ko kiji muryata, na gode ƙwarai da ka bibiye ni. Ina son ka, ina son ki da alkhairi, ina son kowa da kowa da alkhairi. Sai a wani sati domin jin amsar wannan tambayar. Assalamu alaikum.